Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin kasidar nan mai suna Nurul Basar fi madhi khairil bashar aw fi sirati khairil bashar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nazmin maulana sahibul faidati Tijaniya الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه وأرضاه. Za mu tashi a me rida'uhu shine ko rada'uhu sallallahu alaihi wasallam inda Halima, shayar wanda aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Sayyida Halima as-Sa'diyya. To sai mu rera. Wa abathu maradi'un kullu lil yutbi ayutmun yuzri bi durril la'ali أرضعته فتاة سعد لسعد سئدت بالعيش القضيد التالي بأتان بطيئة قد أتته ثم راحت سباقة للجمال أصبحت شاؤها جياء زماء ثم راحت بعكس ذاك الحال بركات النبي أرقت عليها فغدا حسب طالب الإفعال رب بالمصطفى الجواد فدارك عيشة أغبرت لتصفى يبالي رب بالمصطفى العطوف فهب لي جنة عن سهم إلى الأفتال. A nan ya ce wa abatu maradi'u, masu zuwa neman shayarwar yara sai suka shigo garin su manzon Allah, ana neman a karɓi yaran da za a je a shayar. Ko uwa ta zo in ta ga manzon Allah sai a ce mata maraya ne. Ƙulla sai su ce lil yutmi, sai su fara su ce a'a a yutmu yanzu kuma a wannan ne yanzu wannan maraici ne. Wanda sai suka faɗa suna ganin cewa su ba za su karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lil yutmi saboda maraicinsa. Shine Shehu ya ce a yutmun yanzu maraici yuzri zai wulakantar bidurrin la'ali da lu'alu'ai waɗanda suka zamanto na masu tsada, durru ne, jauhari ne, yaƙut ne, murjani ne, diamond na lu'ulu'i. Sai a ce kuma dan yana ya samu maraici ya wulaƙanta. Ai in ma ya zama marashin tamka babu irin kalarsa guda ɗaya ne, shi ake ce ma yutmu din, yatim ne, ya zama yatim saboda babu irinsa. Ai kaga zaka ga ya ma fi tsada. To su ba su gane ba sai suka ce a yanzu shine inda Ibusu yake cewa fatatu min ali sadin fatatu qad abatha li faqriha arruda'a. Su kuma wannan iz abatu li yutmihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna ghana'u fa'atatu min ali sadin fatatun qad abatha li faqriha arruda'a. Lokacin da aka zo iz abatu li yutmihi murdi'atun, masu shayarwa suka ƙi karɓarsa saboda maraicinsa. Suka ce ina wadata da neman abin da muka fito in dai wannan maraya ne. Sai ita kuma ga Halimatu can, ita kuma an ƙi bata shayarwa saboda talaucinta. Malamih ɗinta da abin da ta zo da shi na abin hawa ya nuna cewa cikin zaman da suke a garinsu suna zaman kunci ne, ya za su ɗauki da su bata. Ita kuma kad a bata hadi faƙari har da abu masu ba da ‘ya'ya reno sun ki bata saboda talaucinta. Shikenan ashe Allah ya ajiye mata wannan ne. Kaji fa arda'atu fatatu sa'd, wannan matashiya ta Banu Sa'ad sai ta karɓi renon manzon Allah li sa'adin saboda arziki. Sa'idat sai ku ta arzuta bil aishi da rayuwa alqadidi, wacce take rayuwa ce alqadidi tali. In an ce alqadid, ainihin qadid din ƙanana ƙananan tsakuyoyi, amma sai aka siffanta ta da cewa da wanda ta zamanto rayuwar da ta zama gatanan ta bunƙasa ta yi yawa kamar yawan irin waɗannan tsakon kwari. Wato kenan ta kowace irin hanya Allah Ubangiji ya buɗe mata arziki attali, wani na bibiyar wani saboda ta zo ta ɗauki manzon Allah. Karan farko abin da ta fara gani na alama bi atanin baqi'atin kad atatu, Thumma rahat sabbaqatan lil jimali bi atanin, ta zo masa ne da wata jaka. Atan sunan ta macen jaki, ita ce ta zo masa gaɗi'atin kuma mai saiɓi wacce ba ta gudu, ba ta iya tafiya, da an zo wucewa wuce ta ake yi. Da suka zo tahowa ita aka bari baya. Wasu suka ce dalilin ma da yasa bata samu wannan ba, kowa da an zo sai a ce a wannan yaron ko kuma wannan abun renon, saboda muna magana ne a babban harara ba a cewa yaro, wannan abun renon maraya ne. Shi ko ma'anar maraicin dan ya zama guda ɗaya tilo ɗar, ba wani wanda yake sai shi shi kadai, shi ne ma'anar. Kamar yadda in aka ce lu'ulu'i wannan yatimi ne guda ɗaya ba shi da tamka, to ya fi tsada. To shi ne shi ma sai zo, sai aka baro ta a can baya, sanda za ta zo, ta zo daga baya, saboda abin da ta hawo abin hawa din wannan jakar ta ba ta sauri, ba lafiya sosai, ba ƙarfi, ga yunwa, haka nan ta taho da ita. Da shi ta zo masa kada ta sun marahat, amma da ta ɗauki manzan Allah sai gashi ta koma ta maraita sabbaqatan lil jimali, wannan jakar duk ta wuce raƙuma mutanen. An taho an baro ta a baya, amma da yake ta ɗauko abin da in dai yana nan babu yanda za a yi, wato ainihin a yanayin da yanayi da lokaci da ainihin abin da ya zama ya ɗauki wannan abin, to babu yanda za a yi koma baya ta shigo. Lokacin ba zai zama koma baya ba, mutanen da suke wajen ba za su zama sun zama koma baya ba, abin hawan da aka hau ba zai zama koma baya ba, saboda wanda aka ɗauko gaba yake. Wa huwa al-akhirul maktum wa huwa al-muqaddam. Ba yanda za a yi a ɗabi'a, ba yanda za a yi tabari baya, saboda abin ba zai yiwu ba. Duk abin da yake baya ɗabi'a ba ta mai da shi gaba, duk abin da yake gaba ko ɗabi'a ba ta mai da shi baya. To yanzu an ɗauko abin da a gaba yake, shi yasa kawai sai ta riga, sai kawai mene sunan su, raƙuman su, tana ta wuce su, tana ta wuce su, tana ta wuce su. Ah, wai ya aka yi wannan matar ne? Ba ita kuma jakar ce, ba wuta ka canza mata ba, ita ce ta ɗazu da safen. Wannan haka yake. Kaga Allah ya tanadan mata alkhairi ya aje mata. To da aka koma, sun asbahat sha'uha jiya'an zima'an sun marahat bi aksi zakal hali. Sha'uha akwai ainihin awakinta, sai suka wayi gari jiya'an suna jin yunwa, dama halin da suke ciki kenan. Zima'an suna jin kishirwa don ba abin da za a ba su. Amma ko da ta maraito tare da manzon Allah, sun marahat sai ga su sun maraita bi aksi zakal hali da aka sun wannan abu, kosassu kuma wanda ba sa jin kishirwa, sun koshi. Ka san ka tambayi Ummu Ma'bad ka jiya aka yi da akuyarta wannan wacce aka bari a gida ba tafi da kiwo ba, wani ya samu lokaci ya tambaye ta yaji, ai ta ba da ma labarin, shine tambayar da zaka mata kenan. Aha. An tafi an bar kiwo, da Allah baiwar Allah kina da wani abu wanda zaki ba mu ko mu saya ko ki ba mu kyauta? Suka ce to duba ki gani, wasu suka ce wallahi babu da abin da za mu ba ku. Ta dai ce na ga mutum mai zahirul wada'a, ta ci gaba da sifanta shi a bisa yadda mata suke kallon shi. A hakan ma ta iya ta yi wannan akai ne kafin ta musulunta. Da ka gan shi zaka ga fuskarsa cike take da haske. Sai babu abin da zan baku, da akwai kan da na baku. Sai ya waiwaya haka, ce wancan akuyar fa me yasa, mece ce ita, ya take? Ce wancan baka gani yadda take, ai ba ta iya bin sauran dabbobi kiwo. Ci saboda me? Ce kalle kalle ta yanayin ta mana, ga yunwa, ga rama, ga bata da lafiya ma. Ci dan kuma zo min da ita nan mu gani. Ci ai wannan za a iya samun wannan haka. Aka matso da ita, manzo Allah ya dafa ta haka, kam abra'at wasaban bil lamsi ra'atu. Shi da hannunsa ya taba abu mara lafiya, shikenan in ya taba mai lafiya sai ya ƙara mar lafiya, ya ƙara mar imani, ya ƙara mar yaƙini, ya ƙara mar haske, ya sa masa ƙanshi. Tabawa kawai ya ɗora hannunsa a kai, sai ya haka da hannunsa daidai wajen hansarta. Masu ruwa suka ce yadda ka san balan-balan tana Hurawa balon ta a hura ta fu aka hantsa ta huro, sai ya fara tatsa, hantsa ta cika da nono, ya cika kokon ya miƙa wa sai da Abubakar ya sha. Aka miƙa wa su Abdullahi bin Fuhaira, Abdullahi bin Uraikin, Amir bin Fuhaira, duk abokan tafiyarsu kowa aka ba shi ya sha. Sannan ya zuba shi ma ya sha daga ƙarshe. Aka kuma ƙara zuba mata wani, aka cika mata, aka ajiye mata, aka ce ke ma ga naki. Kuma wannan akuyar shi mazala in yayi abu ba wai abin zai ƙara dawowa ba, a ya canza kenan, shikenan. Shine bi'iruhu sara musbida ɗin nan. Ai da aka zo aka tarar da rijiyar, ai a Tabuka da aka tarar can sai nesa ake hango a ruwan, sai an jefa an shiru, sannan a ji cas ya fada, a shi akwai ruwa a ciki. Mazala ce kai ku kawo ruwa, aka kawo ruwa, ya wanke fuskarsa, ya ɗebi ruwan ya kurkura bakinsa ya zuba a cikin rijiyar. Aka riƙa ɗiban ruwan da ƙoƙo. Kuma suka ce manzo Allah ruwan zartsi ne ba, amma baya shawuwa saboda kaushi da zartsi a baki. Yace a kure ku ne kawo dai a aka ɗiba, aka riƙa ɗiba da ƙoƙo. Kuma daga nan bai ƙara komowa ba. Tafaltali aini fastahala hujatuhu zulalan furatan darikil abda isaka. Ana ta ƙare, wato ana cikin duhu ne haske ya zo. Sayyidina Muhammad, qad ja'akum min Allahi nurun, haka yake ai. Sun mara har sai ta maraita bi aksi zakal hali, da akasin wannan halin. Barakatun nabi, albarkokin annabi ne. Arkhat alaiha, ita ce ta saki geza a gidan Halimatu Sa'diya. Fagada hisban, sai kawai ya zamanto gashi ya zama albarka ko ina. Fadihul imhali, wanda yake mai korewa nauyin rashi. Ya an ce khad'un fadih, kuskure wanda yake ya kasaita. To al-imhal rashi, fadih wanda ya zama kasaitacce, sai gashi ya zama an kore shi, babu shi kwata-kwata, yanzu ya zama cikakke wanda ya goge wannan rashin kuma. Haka yake. Rabbi bil Mustafa al-Jawadi, Ubangiji ya Allah ina roƙonka dan Annabi Muhammadu al-Mustafa al-Jawadi mai yawan kyauta, fadarik ishatan, Allah ka riski wata rayuwa wanda akbarat ta yi kura, litusfiya bani, dan ka tsarkake dukkanin tunanina ya zama komai ya koma fes. Rabbi bil Mustafa, ya Ubangiji dan al-Mustafa, dan albarkarsa, al-atufi mai yawan tausayin nan ne, fahabli, Allah ka bani junnatan kariya da garkuwa an sahamil ida daga mashi na makiya, al'aftali masu ƙarfafa waɗanda suke masu manya-manyan damatsa, wanda masu man in an ce sahamil ida mashi na makiya, al'aftali ƙarfafa su makiya ɗin masu manyan dantse wanda in sun jefa mashi inda yake kaiwa da nisa. To Allah Ubangiji ka kare ni daga wannan, ka bani garkuwa daga wannan abun nasu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Fatiha wa salatu fatiha. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم.